Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Jini Ya Tsaga. Wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Hajiya, me zan dafa miki? Komai ma. Da ke ba gwanar girki ba ce, gani take komai ma mai sauƙi ne. Haka Adda Jebu ta shiga kicin ɗin ta gyara komai sannan ta shiga girki. Ta kai awa 1 zuwa 2 sannan ta fito ta yi sallar azahar. Bayan ta gama ta gaya mata ta gama abincin. Na gama, ina ganin zan tafi gida na ɗaura abincin rana, in ji Adda Jebu. To babu damuwa. Haka ta mata sallama ta bar gidan. Sai ƙarfe 5 liƙis ya bar asibitin ya shigo cikin gidan shi. Tana falo sai kallon wasu waƙoƙin American Idol music take ji. Kuma ta ƙure ƙarar ba na wasa ba. Yana shigowa ya kalle ta a wurin ya zauna yana kallon ta. Ya jikin naki? Da sauƙi. Ta faɗa a taƙaice tana kallon waƙar. Amsar remote ɗin yayi ya rage ƙarar ya ci gaba da kallon yadda ta yi wani kicin-kicin da fuska. Ka ƙara min ƙarar yadda nake so. Ta ya za ka rage min ƙarar waƙar da nake bala'in so? Ɗaukar remote ɗin ya tare da wucewa sama da sauri. Cikin jin haushi ta harare shi. Yana shiga ɗakin shi wanka ya yi sosai sannan ya saka ash colour jallabiya. Ya yi kyau ba na wasa ba. Saukowa ya yi tare da nufar tebul ya ci abincin sosai. Tare ba tare da ya fahimci hakan ba. Domin yana da yaƙinin Adda Jebu ce ta yi. Bayan ya gama ne ya nufi sama tare da haɗa magani. Ya nufi ɗakin Darra da take zaune tana waya, wadda idan ka dubi abin da take yi za ka fahimci zuga ta ake a wayar. Tsayawa yana kallon ta har ta gama sannan ya miƙa mata na sha. Oya, sha, ina da abin yi. Kamar ba za ta amsa ba ta kalle shi a isgile sannan ta kai abin bakinta. Ƙamshin habbatus sauda da wasu maganin ya sa ta dawo mishi da maganin tare da katse wayar da take yi ta ce mishi, ban gane ba, me zan yi da maganin nan mara daɗi? Amsa ki sha. Ya faɗa fuskar shi babu walwala. Ganin yadda lokaci guda mood ɗin shi ya sauya ya sa ta amsa tare da kai bakinta tana sha. Tana wani ɓata rai kamar an bata mutuwarta. Tana gama sha ta juya mishi baya. Bai wani damu ba ya fita abin shi. Can kamar awa 1 ya kuma dawowa domin ya san ba za ta taɓa zuwa ɗakin shi ba. Da haka ya biyo ta ɗakinta. Tana ganin shi ta fara wani ɓata rai tana hararar shi. Bai damu ba domin kwanciyar shi sai da ta gama yangarta sannan ta hau gadon. A nan ne kuma ya ce, dama jiran ki nake. Da faɗa da rashin kunya, zagi da cin fuska har da yaƙushi babu wanda bata mishi ba. Haka Dr. Hayat ya biya buƙatar shi ya fita ya bar ta tana kuka. A ran shi yake jin dole ya ƙara aure domin ya gaji da halin Darra. Baki ɗaya ba ta da kirki, ya rasa yadda zai yi da ita. Don haka washegari ya fara shirin tafiyar shi da Nana Germany. Bai nuna wa Darra da ita zai tafi ba, amma ta ɗaga hankalinta da masifa da bala'i, kuma bai taɓa biye mata ba domin idan ya biye mata wallahi dukan fitar hankali zai mata. Shi kuma baya son ya fara hakan, bai ma san yadda yake rarrashin ta ba. Amma yana ƙoƙari akan yadda take mishi rashin mutunci. Ana min magani tare da bani kulawa na musamman. Wallahi alhamdulillah, domin ta kai bana ko jin faɗuwar gaba ko mafarkin wasu na damuna. Na fara dawo da ƙibata. Gefe guda Falisa ta dame ni da amsar wayata. Haka za ta jima tana shagalinta. Wata rana ba zan manta ba, a cikin kwanakin da nake fama da jinyar, ta zo ta amshi wayar. Na ce mata, wai me kike da wayar ne? Duk sai kin cinye min kati kike dawo min da shi. Na faɗa tare da kallonta kamar za ta yi zuciya, sai kuma ta ce min, daga yau ba zan kuma ɗauka ba, bari na ɗauka na ƙarshe. Ta fita da sauri. Allah ya kyauta, amma a yi wa tufkar hanci fa, in ji Abdulmalik. Hmm, na ce mishi domin ban ga wani abin tashin hankali ba. Bayan ta fita daga ɗakin, lambar Dr. Hayat ta kira, haka ya gama ringing bai ɗauka ba. Ta kuma gwada, ai kuwa aka ɗauka. Assalamu alaikum. Ta faɗa cikin ɗauki da murna. Sai na ci ubanki ‘yar iska mara mutunci, shashasha sakarya ballagaza jaka. Idan na kama fuskarki sai na ƙona ki da ruwan batiri. Da sauri ta kashe wayar ta goge kiran sannan ta maida wayar wurin Ruman. Na yi mamakin dawo min da wayar da ta yi da wuri, don haka ban kawo komai a raina ba. Na shiga hidimar gabana. Ƙarar wayar na ji, na ɗauka tare da sallama. Kin ci abu ta kazanki da sallama, jaka jahilar banza karuwa. Wato kina kiran mijina domin karuwanci? Daga can nesa da ita na ji ana ce mata, stop Darra, wannan ai hauka ne, ni ban san yarinyar ba ai. Dalla ka min shiru.
Kafin na dawo kanka. Tas na ji ya wanke ta da mari kamar an hana ni kashe wayar. Idan na ce ina son ta haukarki zai hana ni aurenta ne? Ba ki da hankali. Ba yau ba nake bin ki a nutse. Wato idan kika ci uwata kaina za ki dawo, idan kika ci uwarta kaina za ki dawo ki ci tawa ko? Kar ki ƙara zagin iyayena. Ita kuma yarinyar kika sake raina ya ɓaci, wallahi sai na nemo ta na aure ta. Ya Maccido, mari na kai, duka na kai fa. Kashe wayar ne domin yadda take magana cikin kuka hakan ya sa ni jin tsanar kaina. Kallon wayar na tare da duba waya, babu lambar. Da haka na miƙe tare da shiga ɗakina na zauna a bakin gadon tare da zurfafa tunanina. Can abin da ba na son zargi ne ya zo min, wato Falisat wayar samarinta ta kira ta jangwala rigima. Ta jangwalo rigima shi ne ta dawo min da shi. Kiran wayar aka yi da wani layi, a matuƙar sanyaye na ɗauka don ban san waye ba. "Assalamu alaikum." Na faɗa muryata yana rawa. Shiru ne ya ratsa tsakaninmu, irin shirin nan mai matuƙar ɗumi da son lallai sai an isar da saƙon da yake bayyane. "Hello?" Na faɗa da muryar kuka. "Baiwar Allah, ki yi haƙuri. Wallahi ban san mijinki ba ne aka ki. Baiwar Allah, ki yi haƙuri, wallahi ban san mijinki ba ne aka kira a wayata, da ba zan taɓa barin hakan ya faru ba. Ko ma meye na yi laifi ba zan kuma ba, don Allah calm down. Ba zan taɓa bari a wutar da wani ba and Shiru na ina son tuna inda na san muryar shi, baki ɗaya na manta, don haka na ce mishi, "Babu kyau dukar mace, don Allah, ba don ita ba ko don yaran da suke tsakaninku, ka yi haƙuri, babu kyau dukar mace, ka ji?" Na faɗa mishi ina jan hanci na. Ya sunanki?" ya tambaye ni. "Ummu." Wasa da hankali za ki min kenan, kamar ya? Kin ce wayar taki ce aka ɗauka, yanzu kuma kin ce sunanki. To wannan abun ba halin mace ta gari ba ne. Dama na kira ne na baki haƙuri akan abin da matata ta yi miki ne. Sai an jima. Bai bani damar kawo mishi uzurina ba ya katse kiran. Na sha kuka har na gode wa Allah domin ban san hawa ba ban san sauka ba ake zagi na. Haka na ci gaba da tafiyar da rayuwata har zuwa lokacin da na cika sati 3. Ranar wata Talata sai ga Dr. Hayat haihuwa gidan har wani bidiri ake don farin ciki, yara da manya. Har falon Inna ya shigo, ina kwance a dogon kujerar falon. Na miƙar da fararen ƙafata da ya ji lalle kamar me. Har wani maroon maroon dark brown yake. Zama yana kallon yadda nake kwance ina barci sanye da fitted gown. Ya kwanta a jikina. Bai taɓa ganin macen da lalle ya mata kyau kamar ƙafar Ruman ba. Ɗauke kanshi ya sakamakon gaisawar da suke da Inna. Ya jikinta, da fatan ana samun sauƙi? I, alhamdulillah. Ga ta nan jiki da sauƙi sosai. Ke baki ga likita ya zo ba ne? Taɓe baki ne tare da tashi zaune na kalle shi a fakaice. A hankali na sunkuyar da kaina ina wasa da yatsun hannuna na ce mishi, "Yalli jam?" Lafiya lau, ba na jin fulbe. Da sauri na kalle shi, cika min ido ya yi, na yi ƙasa da kaina. Ya jikin naki, da sauƙi? Yadda na yi maganar sai da ya kuma kallo na. Kina jin daɗin maganin ko? Ya kuma tambaya ta. I. Miƙewa ya yi tare da cewa Inna, bari na isa wurin dattijo. Insha Allahu anjima zan koma, ki same ni a falon Alhaji ki amshi maganinki. To, na faɗa ina wasa da yatsuna. Yana fita Inna ta kalle ni. Wani abu ne Ruman? Kallonta ne kafin na sunkuyar da kaina. Lafiya lau. Na miƙe tare da nufar ɗakina, ina shiga na ɗauki babban hijab ɗina na fito waje. A hankali na fito daga ɗakinmu na ji abin mamaki. Ki yi ƙoƙarin jan hankalin shi domin zuwa na gaba a gama maganar komai. Girgiza kai ne domin sun daina bani tsoro sai mamaki. Ban nuna ina wajen ba na saka kai na fice har na iso wurin bishiyar rimin nan. Kamar wacce aka riƙe ƙafata na ji na gaza wucewa. Don haka na zuba wa ƙofar idanu tare da kallon ƙofar tana buɗewa. A hankali wani iska mai sanyi da ƙamshin damuna ya fito daga ƙofar. Wani mutum na hango kwance yana miƙo min hannu. Da sauri na nufi ƙofar zan shiga, na ji an riƙo hijab ɗina. A firgice na kalle shi tare da sauke ajiyar zuciya. Ina za ki? Babu. Na faɗa ina mai sunkuyar da kaina gudun kar wani ya gan mu a yi min mummunar fahimta. Halin mutanen yau sai su. Mu je. Ya sakar min hijab ɗina muka shiga falon Alhaji Babba. Zama ne kaina a sunkuye. Ruman, akwai abin da kike gani ne a wancan wurin ne? Ya tambaye ni cikin rarrashi. A'a, na faɗa mishi tare da sunkuyar da kaina. Ok, Yanzun ya kike ji? Da sauƙi sosai. Shigowar Falisat ya sa shi ɗago kai yana kallon ta cikin rashin nutsuwa ta ajiye mishi ruwan sha sannan ta zauna tana mai kallon shi. Nan ta shiga ba shi labarin kanta da wasu abubuwan da suka same ta. Yana zaune kamar ya samu TV haka yake kallon ta har ta gama haukarta. Sannan ta ce mishi bari na duba ko abincin da na ɗaura maka ya yi. Gyaɗa mata kai ya tare da mai da kanshi kaina yadda ya ga na takure wuri guda. Ya sa shi gyara murya amma na ƙi ɗago kai. Ina jin yadda ƙwayar idanun shi yake yawo a jikina. Ya sa na ƙara kame jikina. Ruman. Da sauri na ɗago kaina ina kallon shi. Wani irin kwarjini ya min dole na kuma sunkuyar da kaina. Baki ce min komi ba, ya tambaye ni. Shiru ne ya wanzu a tsakaninmu domin baki ɗaya na ji yawun bakina ya ƙafe. Sai ƙoƙarin tattara yawun nake amma ya ƙi zuwa. Za ki iya tuna abin da ya faru lokacin da kike ƙarama? Ya faɗa min. Ba zan iya tunawa ba. Na faɗa ina jan numfashi. Okay. Me kika tsaya yi a wurin nan? A hankali na ɗago kaina ina kallon shi. Kawai na ga ƙofar ta buɗe ne shi ne na. Shiru na ina ƙyafta idanuna tare da lashe bakina ina kallon ƙasa. Ina jin ki. Shi ne ka zo, na faɗa a sanyaye. Murmushi ya sannan ya ce min okay. Shiru ne ya kuma wanzuwa a wurin kafin ya katse shirin da cewa zan yi tafiya ne. Na ce bari na zo na ga yanayin jikinki da fatan babu matsala domin ba na son na tafi na bar baya da ƙura. Ga wannan ruwan addu'a ne ki kula sosai domin matsalarki za ta iya sauya tafiya. Kar ki manta da ambaton Allah a kowane hali. Insha Allah, na faɗa a sanyaye. Ya miƙe tare da ƙura min ido ya kasa janye idanun shi daga kaina. Hannun shi duka biyu a cikin aljihun wandon shi sannan ya ce min ki kula sosai. Zan tafi ba zan wuce sati 3 ba insha Allah. Ubangiji ya tsare hanya ya dawo da kai lafiya. Allah ya baka abin da ka fita nema. Amin ya Allah. Ya faɗa tare da fita abin shi da alamun ma tafiya ce. Ban bi ta kanshi ba na shigo gidan lokacin Falisat tana shiryawa kallon juna muka yi ta shaƙe tire da abinci. Ta nufi waje ko da ta isa falon Alhaji Babba babu dakta babu alamar shi. Kamar za ta yi kuka ta ajiye tiren ta nufi waje a nan ta ga ya ja motar shi ya tafi hawayen baƙin ciki ya zubo mata. Haka ta dawo gida da abincin sannan ta shiga ɗaki ta yi kuka mai isar ta kafin ta miƙe tare da zuwa ɗakin su Ruman. Adda Ruman, don Allah ara min wayarki, ta faɗa cikin sanyin murya. Kamar ba zan ba ta ba sai na kuma ga rashin dacewar hakan na miƙa mata. Sam ban manta cewa kwanakin baya ta taɓa haɗa min rigima da matar wani mutum ba. Tana fita ta shiga ɗakinta. Kiran shi ta yi yana tuƙi. Ya haɗa wayar da Bluetooth ɗauka ya tare da cewa hello. Kuka ta saka mishi ras tare da kasa cewa komai sai ta kashe kiran tare da blocking ɗin shi. Sannan ta maida wayar wurin Ruman. Ta fita ta san zai haukace ya yi ta neman ta. Ai kuwa abin da ya faru kenan tana maido min wayar ana kirana da wani layin MTN. Hello, wa ke magana? Kin ga, ki bar kuka ya isa haka, wace ce ke? Wrong number. Na faɗa mishi tare da kashe wayar baki ɗaya ya kasa sukuni. Sai damuna yake da kira. Malam, ba ni ce na kira ka ba. Ki tuna kwanaki matata ta kira ki har ta zage ki. Don Allah ka ƙyale ni. Shiru ya yi bai kuma min magana ba har na zata ya haƙura ne sai ya kuma kira na. Ƙin ɗauka ne na share shi, shi ma da ya ga na ƙi ɗauka bai kuma kira na ba. Wani lokacin za ka yi tunanin ƙulla yarjejeniyar musayar sharri ga sharri, amma sai ka ga Allah ya yi ikon shi, ya maida kishiyar sharrin nan wurin. Wannan ita ce falsafata. 9:45 p.m. Gombe. Adam ne ya je ɗaukar shi suna tafiya kamar daga nesa ya hango wata ɓauna ta yo kan motarsu. Garin ya kauce suka kusan hatsari. Me ya faru Adam? Ya tambayi Adam. Wallahi wata irin dabba na gani kawai. Shi ne na nemi kauce mata ƙarshe na nemi faɗuwa a gefen hanya. Fitowa suka yi daga motar suna kallon yadda take hayaƙi. Kallon Adam ya sannan ya ce mishi koma cikin motar to. Ya koma cikin motar, jingina yana mai fara wata addu'a hucin saniya ya ji a gefen shi na hagu. A hankali ya juya tare da kallon wurin. Ruman tawa ce, banza daƙiƙi dama na san sai kai. Dan na san baka yi nisa ba idan ka sake na kama ka, Jan ƙafar shi ya kamar saniyar za ta yi gudu. Shi ma Dr. Haid ya tsaya sosai yana nazartar Safdar da yake tsaye. Wannan da yake tare da ita ba zai taɓa nasara a kanka ba. Ban san me hakan yake nufi ba idan har hasashena gaskiya ne ba iya sadaukarwa take buƙata ba.
Ta zauna a ƙarƙashin inuwarka shi ne Allah zai raba ta da shi. Kalaman kakan shi Kadi Adamu Maduba kenan da ya gaya mishi sati 2 da suka wuce. Yana gama addu'o'in Safdar yana isowa gare shi da mugun gudu. Tofa addu'o'in ya yi a hannun shi ya nuna mishi hannun, take ya kama ihu tare da ɓacewa daga wurin baki ɗaya. A hankali ya koma gefen motar ya zauna tare da bugawa Adam motar ya fito. "Ba ni ruwa na sha." "Okay." Ya faɗa tare da shiga ya ciro mishi gorar ruwa. Sai da ya sha sosai sannan ya shiga motar yana kallon yadda hannun shi ya yi jajir har suka isa gida, kamar kar ya shiga cikin gidan domin ba ya son damuwa. Ya san Darra ba ta da daɗi. A hankali ya shiga cikin gidan da sallama. Hayaniyar da ya ji ne ya sa shi fahimtar gidan da baƙi. Leƙa ɗakin ta ya ga dukkan ƙannensu ne. "Ya Maccido, ka dawo lafiya?" "Lafiya lau Barra da Benaz. Nusrat, yaushe kuka zo?" Dariya suka saka tare da cewa, "Ya Maccido, ɗazun da ke mun yi hutu ne. Ɗazun da ke mun yi hutu ne." "Ayya, to mun gode sosai." Ya faɗa tare da jefa idanun shi kan Darra da take zaune da wani wando boom short. Ta masifar burge shi, rigar ba ta da bambanci da tsirara domin yana hango dukiyar Fulani da shar. Haɗiye yawu ya tare da ɗauke kai ya ce mata, "Ina jiran ki da abinci na." "Okay," ta faɗa mishi. "'Yan mata, to sannunku, bari na je can." Tana jin haushinsa ne tun ranar da ya mare ta, tana zagin matar da take damun shi a waya. Ɗauke kai ta yi bayan ta gama haɗa mishi abin da zai ci. Ta kai mishi ɗakin shi, lokacin daga shi sai boxers, yana gyara kayan shi a inda ya dace. "Ga abincin." "Okay, zo ki ɗauko min wani abu a can." Ya nuna mata wurin, kamar ba za ta ba haka ta yi haƙuri ta wuce. Tana wuce shi. Ko da ta dawo ganin shi ta yi a tsaye, ɗauke kai ta yi a hankali. Ba ta iya kallon shi ba sai sunkuyar da kai da ta yi. Murmushi ya sannan ya janyo ta suka faɗa gado. Shagali wan biki. Dama ya gaji da shariyar da take mishi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.